Ummi ko kallon shi bata yi ba don soyayyar yau ya ɓata mata rai. Zama yayi wajen yayi da hannun shi suka ci gaba da 'ya'yan shi suka ci gaba da cin tuwo. Duk wanda zai shigo gidan sai sun ba shi sha'awa saboda yadda family suke, three brothers da iyalansu suna zaune lafiya a gidan da iyayensu suka bar musu da iyalansu zaman lafiya kuma kansu haɗe. Sai da suka sanya tuwon sannan ya kalli yayan nashi a natse ya ce, "Yaya, gobe za a yi mini ƙarin girma a wajen aiki, zan koma Commissioner of Police, CP." Duka gidan hatta Ammi sai da ta kalli su cike da farin ciki. Yaran suka hau cewa, "Baba, baba, Allah ya sanya alheri." Murmushi ya musu ya ce, "Amin." Su yaya da Hajjama suka ce, "Allah ya sanya alheri, Allah ya taya ka riƙo." A natse ya ce, "Amin, na gode." Murmushi Baffa ya ce, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi." Shi dama duk wanda ya riƙe Allah haka Allah ke ɗaukaka shi. Mutane na yawan cewa ai duk ɗan sanda da baya karɓan cin hanci baya kaiwa ko ina. Ko a kasuwa idan ana hira nakan ce musu kada su ce haka. Idan ƙanina tun da ya shiga aikin 'yan sanda yau kimanin shekaru kusan 18 kenan, daidai da cin hancin ₦5 bai taɓa karɓa ba, kuma a hankali a hankali ana ta ƙara mai girma, gashi yau za a naɗa ka CP. Mai yafi haka? Nan gaba sai dai mu ji an maida ka IG gabaki ɗaya ma. Baffa ya ɗan yi shiru tare da ɗaukar ruwa ya kurɓa sannan a natse ya ce, "A kullum ina faɗa maka kowane matsayi ka samu a rayuwar nan ka yi amfani da shi wajen magance matsalolin al'umma gabaki ɗaya, wajen yaƙi da rashin gaskiya da kafa gaskiya, wajen taimakawa addinin Musulunci, wajen tsare haƙƙin ɗan adam da samar da zaman lafiya a doron ƙasa ta hanyar kawo ƙarshen kidnapping, shaye-shaye, fyaɗe, kisan kai da sauransu. Allah Ubangiji ya baka sa'a ya kuma taya ka riƙo. Sannan ka sani wannan position ɗin amana ce, kar ka ci amanan sabon seat ɗin nan, ka ji Ibrahim?" A natse baba ya ce, "Na ji Baffa, na gode sosai." Dafa shi ƙanin shi mai bin shi yayi, baba ƙarami kenan, wanda shi ne mijin Hajjo, ya ce, "Allah ya taya ka riƙo yaya." Murmushi yayi ya ce, "Amin." Tashi Baffa yayi ya ce, "To kuma tashi mu tafi masallaci, ku kuma matan sai ku yi naku sallah." Ɗan juyawa baba ya kalli Ammi da ke kallon shi cike da farin ciki. Ɗauke kai ta yi da sauri ganin sun haɗa ido don haushin shi take ji. Wani kalan murmushi ya yi ya bi su Baffa suka wuce mosque ba tare da ya ce mata komai ba. As usual dama gidan ana sallan isha'i kowa ke shigowa ɗaki don yara an je school an gaji. Weekends ne dama yaran gidan ba su cika bacci da wuri ba don ranar ba za a je boko ba. Amina idar da sallah ta ɗauki Nana da ta yi bacci a saman gadonta ta fito waje ta shigo ɗakin su Yasmin ta gansu duka sun kwanta. Duk da ba bacci Sa'ada Farida ke yi ba, amma Yasmin ta daɗe da bacci. Kwantar da Nana ta yi tare da su tana kallon Yasmin ta ce, "Kin gaji? Ba dole ki yi bacci ba, cikin dare kya tashi ki yi ishan ku kuma bari ku kashe wutan, ba za ku kashe wutan ba ne ba?" Da sauri Sa'ada ke jan lulluɓi ta ce, "Ammi, don Allah ki kashe mana." Ɗan hararansu ta yi sannan ta kashe musu, ta jawo musu ƙofan ta fito ta shiga nata ɗakin. Mai da ƙofan falon ta yi ta rufe sannan ta shiga uwar ɗakin su. Nan matsakaicin bayin su da wanda kaɗai ake ci ake a ciki ta shiga ta watsa ruwa sannan ta fito ta shirya cikin kayan bacci ta fesa 'yan turarukanta ta kwanta. Wuraren 10 su baba suka shigo gidan. Direct ɗakin yara ya wuce, shi kuma Baffa yana kulle gate a hankali ya tura ƙofan su ya shiga. Hannun shi ya kunna sai da ya dudduba su ganin duk sun yi nisa a bacci sannan ya sake tufa musu addu'a ya fito tare da mai da ƙofar nasu ya kulle sannan ya ma Baffa sallama. Duk kowa ya shige ɗakin shi, mai da ƙofar ɗakin su ya rufe sannan ya wuce uwar ɗaka. Jallabiyan shi ya shiga cirewa yana kallon Ammi da ko sallaman shi bata amsa ba kuma ya san ba bacci take ba. Bayi ya shiga ya yi wanka tare da alwala wanda wannan haka yake kullum sannan ya fito ya kashe wuta tare da yin bismillah ya hau gadon. A hankali ya matsa kusa da Ammi ya kai hannun shi yana ƙoƙarin jawo ta ita cikin wata kalan murya ya ce, "Jiya ki mun Allah sanya alheri don ke kaɗai ce kika rage baki samun albarka ba." Kabar da hannun shi ta yi cikin fushi da rashin son yin magana da shi ta ce, "Stop touching me." Dan shiru ya yi sai kuma can ya ce, "Ki yi haƙuri to."
Kamar jira take wani kalan juyowa ta yi, sai kuma ta tashi zaune cike da masifa, amma ba mai ƙarfi sosai ba gudun kar a ji su, ta ce, "Na gaji da haƙurin da kake bani. Kullum sai ka gama ci mini mutunci a gaban kowa saboda yara, sai ka biyo ni da daddare kana ce min na yi haƙuri. Yau ba zan yi ba. Ka ji Ibrahim, ba zan yi ba." Shiru Baba ya jin ta kira sunan shi yau kai tsaye, ya san ranta ya ɓaci. Cikin wani yanayi na nuna ƙunci ta ce, "Ibrahim, ka manta cewa ni ce mahaifiyar yaran nan? Ni na ɗauki cikinsu wata 9, ni ne laulayinsu, haka kuma ni ne nike na shiga labor room na sha naƙudan yaran nan na haifo masa. Kake treating ɗina kamar ba na son yaran, kai ne kaɗai kake son su. Why? Idan ba ni na haife su ba sai a ce eh, dama ba ni ce mahaifiyarsu ba. But these girls are mine. Ni ne mahaifiyarsu. Me yasa kake min abin da kake min a kansu? Eh, baban Nana." Shiru Baba ya bai ce komai ba. Ammi baki ta buɗe za ta yi magana, sai kawai kuka ya kufce mata. Kawai ta fashe da kuka sosai don abin da yake mata na ƙona mata rai ainun. Wani kalan sanyi jikin Baba yayi, a hankali ya jawo ta zuwa jikin shi. Bata yi musu ba ta shige. Bayan ta ya shiga shafawa cike da lallashi ya ce, "Ki haƙuri, ba zan ƙara ba. I know you love our girls. Beside, yaranmu ne, ni da ke muka haife su. Sometimes ina miki faɗa ne saboda sakaci. Maryam, yara mata muka haifa guda uku. Haƙƙi ne, haƙƙinsu ne a kanmu, ni da ke. We have to protect them, support them. Mu sa ido a kan lamarinsu, mu tarbiyyantar da su da kyau. Kin san idan ka tarbiyyantar da yara mata da kyau ka aurar da su, Allah zai ba mu aljanna ranar gobe kiyama. Hadisai daban-daban daga annabinmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda yake nuna mana falalan da iyaye suke samu ranar gobe kiyama da suke tarbiyyantar da yara mata da kyau. Please understand me, ki daina fushi da ni. Ina so ki yi tsayin daka kamar ni a kansu. That's all. Stop crying, my daughter. I am simply doing the right thing." Ya yi magana yana bubbuga bayanta. Da ƙyar ta yi shiru ta ɗago daga jikin shi, sannan ta kalle shi. Duk da cikin duhu ne ta ce, "I understand abin da kake ƙoƙarin yi kan yaran nan perfectly well, but it's too much. You are overreacting. Yara mata gare mu, kana tare da yaran nan 24/7, kana yawo da su, kana riƙe musu hannu a unguwa. Unguwan nan kaf babu wanda bai san how protective you are towards these kids ba. Wa zai taɓa zuwa ya aure su? Kowa tsoron tunkaran ka yake. Yasmin ɗinmu is 20 years. Ka san mates nata guda nawa suka yi aure yanzu a layin nan kaɗai? Ita ko saurayi ba ta da shi saboda kai. Kowa ya san babanta ɗan sanda ne kuma bai bari a kula 'yar shi." Haɗa rai Baba ya yi da sauri kamar ba shi ba ya ce, "Ni na gaya miki aurar da ita zan yi yanzu?" Da sauri ita ma Ammi, don yau ko mai zai faru ya faru, daidai take da shi, ta ce, "To karatu kake son ta yi da kana gani da she is not going anywhere a karatu?" Shiru Baba ya juyo kawai zai kwanta. Da sauri Ammi ta riƙe mai hannu ta ce, "Ibrahim, listen to me. Ba lallai sai ka bi abin da nake faɗi ba, amma ina so ka yi nazari kan maganata. Na gaji da maka shiru. So I have to tell you abin da ke raina yau, baban Nana." Ammi ta yi magana a sanyaye ta ce, "Yasmin tun tana yarinya, ban san ko dan ita 'yar fari ba ce ba. Amma dai me and you mun san tun tana yarinya ba ta da ƙoƙari. A daddafe a repeating da canje-canjen makarantu daban-daban saboda kai kanka ka ji da repeating da ake mata. A daddafe aka sa mata gama secondary at the age of 18. Ta yi WAEC na farko duka F9. WAEC ɗin da ka biya mata tana 19 years, Allah ya taimaka ta ci shi ma. Allah kaɗai ya san ta yaya ta yi passing ɗin. I'm sure kai karan kanka har yau you are still in shock nan da ta yi passing exam ɗin nan. Har yau har gobe ba komai Yasmin ke iya taimakon ka da su a kalan lesson da lesson teacher da ka saka mata ba. Yasmin is just like that. Haka Allah ya yi brain nata. I am sorry to say this. Ban son na kira 'yar kaɗar da na haifa daƙiƙiya, amma me and you mun san cewa kusan hakan ne. Kai kanta, kai ka kai ta School of Nursing ta fara, ina yin wedding exam nasu aka kore ta, ba ta yi passing ba, shi ma F ta samu. Duk da lokaci Lokaci ya ƙure. Ni na san da yaya da ya ka samu, da ƙyar ka samu mata admission na FCE part time. Shi ma yanzu ta fara, an bata Islamic Studies, amma she's not going anywhere with it. In fact, ni a ganina ma FCE ya fi bata wahala kan School of Nursing. Subject ɗaya kusan malamai 20 a kai, baban Nana, kuma kowa da nashi abubuwan karatu. Ina kake so yarinyar ta sa kanta? Ammi ta yi shiru tana kallon Baba. Gani ya ƙi magana ya sa a hankali ta ce, "Na san ka haɗa ta da wata lecturer da ka biya tana zuwa ofis nata ana ƙara maimaita mata komai. Sannan da kanka ka ɗauke ta ka kai ta school na Maman Inti na koyan su drinks da snacks da cakes. Which shi ne na abu na farko da na ga Yasmin ta soma iyawa shaf shaf tun da na haifo yarinyar nan." Ammi ta yi shiru, sai a lokacin Baba ya juyo ya kalle ta ya ce, "All lissafe lissafen nan, what are you trying to say? Na gaya miki na gaji da kashe ta kuɗi ne a kanta, ko kin taɓa jin na yi ƙorafi kan rashin gane karatunta da wuri? Ai ni ke biya ba ke ba. To ko ki bar ni da maganin nan please, ba na son ji." Girgiza kai Ammi ta yi trying to make him understand her, ta ce, "Baban Nana, abin da nake ƙoƙarin cewa shine you might abin da kake ma Yasmin ba shine best thing ba a matsayin father da zai ma ɗiyar shi. But you are wrong. Yarinyar nan is going through a lot. Ni ne mahaifiyarta, ƙwayan idanunta kaɗai nake gani, na sani. Karatun nan ya mata yawa, sannan yadda ka tsaya tsayin dakan nan akan yaran nan, baka ba su breathing space, ka rage, baka ba su breathing space. Let these children be. Ko ma samu wani ya approaching Yasmin da maganar aure. Yasmin ta yi girma, she is very fine, very beautiful. Give her space."